Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Raina Fansa, kashi na 11. A harabar gidan yayi fakin, yana fitowa Aryan ya gani ya taho da gudu, yana zuwa kuwa ya ɗaga shi sama, sannan ya rungume, ya tabbatar Hidaya ta ji zuwansa, tunda har ta turo Aryan. Ina mominka? Da hannu ya masa nuni da ciki, sannan ya ce, "Daddy, ka siyo min chocolate?" Sarkin shan zaƙi, Affan ya faɗa tare da sauke shi ƙasa, ya kama hannunsa suka shiga gidan. Tana kwance a kan kujera, hannunta riƙe da remote suka shigo. Ko sallamar shi bata amsa ba, kuma bata ko kalli inda yake ba. Yana zama mai gadi ya shigo da trolley ɗinsa da kuma manyan ledojin da ya masa tsaraba. Sannan Malam Murtala, yawa yallaɓai, barka da sauka. Ka koma bakin aikinka, ya furta yana kai dubansa ga Hidaya. Sai da mai gadi ya fita sannan ya ce, "Amma dai kin ga shigowata ko? Kuma kin san dai na kira ya fi a ƙirga, amma ban san me ke damun ki ba. Kamar ma baki farin cikin dawowata." Zaune ta miƙe sannan ta kalle shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa, kawai ta tashi ta yi bedroom ɗinta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kalli Aryan. Je gurin mommy ko? Ni ma zan samu na huta. Anjima idan Aira ta dawo daga school za a baku chocolate ɗinku. Da gudu yaron ya miƙe ya nufi side ɗin Hidaya, shi kuma Affan ya tashi ja trolley. Wanka ya fara yi, ya gama shiryawa ya haye gado, duk da dai yana so ya ɗan saka abu a cikinsa, amma kuma yana buƙatar hutu. Abla ce ta faɗo masa a rai, tabbas yana matuƙar tausayin Abla, ga kyawunta ya yi yawa sosai, ga kuma nakasa. Tabbas tana da buƙatar taimako duba da gidan da take zaune, sam ba gida ba ne na mutunci, gidan karuwai. Tunani ya faɗa ta yadda mata ke kasa daurewa yanayin rayuwa har su faɗa wannan baƙar rayuwar. Da na sani ne fal a ransa ta yadda ya riƙa amfani da kuɗi yana lalata mata. Dan tun da ya fara bai taɓa yarda ya yi amfani da macen da ba virgin ba. Tashi zaune ya ji wasu hawaye masu zafi sun cika masa kogon ido. Tabbas ya san ya yi wa wasu mata sila ta taɓarɓarewar rayuwarsu. Ba komai ya ja masa ba face matarsa da sam bata damu ba ta bashi wata kulawa da ya dace. Ya kamata a ce tun a wancan lokacin ya yi aure, ba wai ya riƙa sex da matan titi ba. Amma a lokacin gani yake zai iya gyara tsakanin shi da matarsa, sai dai abin kullum ƙara gaba yake. Ya ilahi, ya furta a fili tare da riƙe kansa da yake masa zugi. Astaghfirullah, Allah ka yafe min, Allah na tuba, ya arhamar rahimin. Kwanciya yayi jikinsa gaba ɗaya ya gama mutuwa, a haka barci ya awon gaba da shi. Wayar na kunnenta, fuskar nan sam babu annuri a cikinta. Husna, wallahi ban jin zan iya yi masa magana. Ni yana shigowa ma na ji wani baƙin ciki ya kuma turnuƙe ni. Daga ɗayan ɓangaren Husna ta ce, "Kar ki yarda ki raga masa. Ke, namiji fa ba ɗan goyo ba ne, sai kin nuna masa da gaske sannan zai dawo hanya. Idan kuma ba haka ba, wallahi kina nan za a yi babu ke. Ni fa gani nake yi baƙin ciki yake kar ki zo ki wuce shi a karatu. Shi yasa yake ta wani ƴan fuske-fuske. Ai kuwa zai yi ya gama. Dan na rantse akan karatun nan sai dai ya sake ni." A'a Hidaya, ki dai bi a sannu. Yanzu wa yake son saki? Na wajen ma na neman shiga. Kuma ke da kika samu kina so ki yi wa kanki sakiyar da ba ruwa? Ba za ki gane ba Husna. Aure fa babu wani abu a cikinsa face wahala. Ke ni wallahi rayuwar 'yan matanci ta fi daɗi. Amma yanzu ka ji da 'ya'ya, ka ji da ubansu. Ni wallahi gaba ɗaya da na sanin aure nake. Ke dai naki mijin ne baki dace ba. Yana da taurin kai na lura. Sai kin yi da gaske wallahi. Ai ku mu zuba mu gani. Dan wallahi ni ɗin ma ba kanwar lasa ba ce. Kar dai ki neme shi sai ya neme ki. Dan ya gane ke ɗin mai daraja ce ko mai tsada. To ƙawata, insha Allah hakan zan yi. Yawwa, to sai anjima. Allah ya kai mu. Tana katse wayar ta kalli Aryan ta ce, "Ina daɗin naku?" Yana room ɗinsa. Taɓe baki kawai tai. Ba zai yiwu ba gaskiya, akan me? Saratu ta faɗa tana haɗe rai. Me ba zai yiwu ba? Ban gane ba. Ba zan iya yarda ina gani a salwantar da rayuwar Abla. Aure ne salwantar da rayuwa? Eh mana, duk ɗaya, saboda dududu yaushe ta yi girman da za a mata aure. Kuma a tafi da ita garin da ba mu sani ba. Magajiya, ba haka muka yi da ke ba. Ba zan taɓa yarda ba gaskiya. Ai ko dole ki yarda, don tun tana ciki na ƙudurci a raina zan samu kuɗi da ita. To kin manta yarjejeniyar da muka yi da uwarta? Abla fa mutum ce kamar kowa, sannan tana da larura. Ya daga haɗuwa da mutum kawai Haka nan ba siɗi ba saɗaɗa ya ɗauki har naira miliyan 2 ya bayar. A taƙaice siyan ta yayi fa. Zama Magajiya ta gyara sannan ta ce, to bari ki ji, an kai ta gurin shi a hotel ta kwana 2, ya ji zaƙinta da garɗinta, sai ya ga gara ya aure ta ya zauna da ita yana morar kayan shi. Baki ta saki sannan ta ce, gurin namiji fa, Abla ɗin? Magajiya, daga kawo ta na je Abuja sai ki kai ta gurin maza? Nawa Abla take? Ko ƙirgen dangi fa yanzu ta fara. Ke ma daga haka kika fara saboda kina shekaru 15 na saka aka mayar da ke cikakkiyar mace. To ita ma Abla a bari ta kai haka. Ba zai yiwu ba. Zan ga abin da zai yiwu tsakanin magana ta da taki. Miƙewa Saratu ta yi ta fita, Magajiya ta biyo ta. Abla na zaune kan tabarma. Ta takure guri ɗaya ta soma tafa Abla. Saratu ta faɗa tana kallon ta. Ko kin ɗauke ta kun tafi, dole ki dawo min da ita saboda na yanke hukunci a kanta, kuma da zarar ya dawo dole ki kawo ta. Saratu dai bata ce komai ba, ta kama hannun Abla suka fita. Lallai yarinyar nan wallahi da ni ke zancen. Ina raga miki ne kawai saboda ba ƙananun kuɗi kike kawowa ba. Kallon ta yi, fuskar ta babu walwala sam. Ta haɗe hannayenta tare da faɗin, na roƙe ki da girman Allah Hajar. Murmushi Hajara ta yi sannan ta ce, babu abin da za ki ci daga gare ni. Ai da ni ‘yar iskar ki ce. Sai yanzu da kike neman abu a gurina shine kika san ki kwantar da kai. Kin san ko da a bariki muka same ki, ai mun girme ki a haife. Eh na sani, amma ni dai dan Allah ki haƙuri, na roƙe ki da girman Allah. Zama Hajara ta yi tana dariya ta ce, a bariki ai ba a roƙo. Ko cikakken mutum ba za ki iya riƙewa ba. Bare dungulmi, komai sai an mata. Yanzu dai da an faɗa miki gaskiya faɗa za a yi da ke, amma da kanki yanzu ai kin ji uwar bari. Ni dai yanzu duk ba wannan ba Hajar, don Allah ki faɗa min garin da unguwar da suke, ki taimaka. Gaskiya ba zan iya ba, ba zan iya baki details ba har sai kin biya ni. Shiru Saratu ce tana kallon ta, sai kuma ta ce, na ji zan biya amma da sharaɗi. Faɗi sharaɗin. Ban yarda ko da wasa wani ya san na mayar da ko zan mayar da Abla gurin danginta. Ko da kuwa Magajiya ce. Mene dalilin haka? Babu ruwanki da jin dalili tunda biyan ki zan yi. Na ji 500,000 za ki bayar. Zan baki naira miliyan 1. Zaro ido Hajara ta yi kafin ta ce, anya zan yarda kuwa? Yanzu zan tura miki ai. Ki bani account details ɗinki. A take ta bata, sai ta tura mata ta ga alert sannan ta jinjina kai ta tabbatar da Saratu ta yi musu zarra. Ina sauraron ki, Saratu ta faɗa idanunta akan Hajara. Yanzu kuwa zan faɗa miki full address ɗin. Zama ta yi a kusa da Abla ta kalle ta. Ya na ga baki murna ne? Ke da na faɗa miki gobe zan kai ki gurin danginki, ai na yi tunanin za ki farin ciki sosai. Anty Sara, za mu zauna tare da ke a gurin dangina? Shiru Saratu ta yi, ta ji ƙwalla ta cika kwarmin idanunta. Ita bata ma san dangin nata ba har gara Abla. Zan dai riƙa kawo maki ziyara akai-akai. Anty, akwai wani uncle shi ma ya ce zai kai ni amma kuma bai dawo ba, yana da kirki. Ƙarya ya yi maki, ki manta da shi kin ji? Ba zai kai ni ba? Ni ce zan kai ki Abla, kuma ba na son ki faɗa kowa kin ji ko? Zulaiha da ya Sayyadi fa? Ko waye kada ki faɗa musu kin ji ko? Kai ta gyaɗa. Idan kika faɗa wani ko wata to shikenan ba za mu je ba. Anty, ba wanda zan faɗawa. Yawwa Abla ta. Murmushi kawai ta yi. Washe gari. Tun ƙarfe 5 suka gama shiri, zuwa 6 na safe suka bar gidan suka nufi tasha. Ba su sha wahalar samun motar Kano ba, sai dai sun sha tafiya kafin su isa Kano. Ƙarfe 5 suka isa gidan su Zinat, sai dai gidan a kulle kuma da alama an ɗauki shekaru babu mutane cikinsa. Dabarar faɗawa maƙota ta zo mata, ta shiga kuma sun karɓe ta hannu biyu. An kawo masa ruwa, sai dai bata sha ba kasancewar daman kafin su ƙaraso unguwar sun fara tsayawa a wani restaurant sun ci abinci kuma sun huta. Dama mun zo ne gidan su Zinat, to kuma mun ga kamar an daɗe babu kowa ciki. Matar ta jinjina kai ta ce, ai gidan nan an yi kusan shekaru 10 ko fin haka ma babu kowa. Domin gidan kamar aljanu ne ke hana zaman shi saboda abin da Zinatun ta aikata. Wani abu ta yi? Eh, ai dalilinta sai da aka kashe 'yan gidan tas. Ita kanta Zinat ɗin muna tunanin ba ta raye. Shiru Saratu ta yi lokacin da matar take ba ta labarin rayuwar Zinat ɗin har sai da ta kai aya sannan ta ce, yanzu a ina za mu iya samun ita Nabiha ɗin? Nabiha ta yi aure, ina tunanin a Maidila take. Don Allah ko za mu iya samun gidan? Gaskiya ban san takamaimai a inda take ba. Da yake Maidila babbar unguwa ce da take Ɗan tashe a yanzu. Ajiyar zuciya Saratu ta sauke tare da faɗin, ina tsananin buƙatar sanin inda take saboda musamman wurinta na zo, kuma daga nesa muke. To ki ɗan yi haƙuri kaɗan, bari na kira mai gidana a waya na tambaye shi, ba zai gaza sani ba. Yara sun tafi Islamiyya, amma ‘'yata ma Mariya kamar ta san gidan. Na gode sosai. A kar ki damu. Tana nan ta kira wayar, ta ji daɗi sosai da ta ji yana kwatancen. Tana gamawa ta maimaita mata. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, amin. Gidan shine na uku a layin. Na san ba zai yi wahala ba. Idan ba ku gane ba, da kun sauka a gidan bulo sai ku tambayi ina ne gidan Mustapha mai zare. To shikenan, ina godiya. Ta buɗe jaka ta ɗebo 5,000 ta ce, ga shi ki saya yara sweets. Haba dai, dan na miki wannan sai kin biya? Ba saboda haka ba ne ba, na ji daɗin karɓata da kika yi shi yasa. Ƙin karɓa ta yi, dan daga ƙarshe Saratu ajiye mata su ta yi kan kujera suka tafi. Hamdiya, wai kina ina, ba za ki fito ba? Nabiya ta faɗa lokacin da take saka kaji a cikin ruwan zafi da aka dafa. Basiru ka ga, daure ka fige, bari in gyara kayan miyar can. To anty, a haɗa da kai da ƙafan, idan an dafa sai a bani. Shi yasa wallahi bana so abban yara ya kawo kaji ba gyararru ba, saboda shegen kwaɗayinka. Haƙoransa da suka canja kala suka zama yellow ya yaƙe yana faɗin, anty, ai kai da ƙafa sun fi daɗi a kaji. To tunda haka ne za a bar maka kai da ƙafan, ba sai an haɗa maka da komai ba. A'a anty, ai tsokar ma da daɗi. Murmushi ta yi tare da faɗin, kuma dai. Hamdiya yarinyar da bata wuce shekaru 8 a duniya ba ta fito. Mami gani. Yawwa, ki je gidan Anty Ummi ki karɓo min saƙo. To mami. Takalman ta saka ta fita. A ƙofar gidan ta ci karo da Afla da Saratu sun sauka a Napep. Zo nan ‘yan mata, Saratu ta furta tana kallon ta. Ƙarasawa ta ta gaida ta. Abin da ya burge Saratu kenan. Nan ne gidan Mustapha? Eh, babana ne. Yawwa, mamanki na ciki? Eh, okay. Wucewa ta yi, ita kuma Saratu ta kalli Abla ta ce, mu je Abla. Trolley ta ɗauka suka kutsa kai cikin gidan. Flat building ne mai ɗauke da one parlour da three bedrooms, sai kuma wani extra room daga tsakar gida, shi ma akwai toilet a ciki, sai kuma filin tsakar gidan wanda zai iya ɗaukar mota biyu a matse, mota ɗaya kuma a wadace. A bakin famfon tsakar gidan suke aikin naman, don duk ranar Juma'a da dare sai sun yi buduri da kaji. Da sallama suka shiga, Nabiha ta ɗago tana amsa musu. Saratu na kallon ta ta gane ita ce ƙanwar Zinat saboda suna fusgen kama sosai. Sannun ku, bismillah, Nabiha ta faɗa tana ɗaure hannunta a famfo. Basiru, ka fige kajin, idan Hamdiya ta dawo sai ta kama maka ku yanka. To anty. Kallon Saratu ta yi, ku shigo, ta faɗa fuskar ta a sake duk da bata san su ɗin ko su waye ba. Falon babba ne ba laifi, akwai saitin kujeru sai kuma kayan kallo. Suna zama ta miƙe, bari a kawo maka ruwa. Murmushi kawai Saratu take. Anty, nan ne? Kai ta gyaɗa tare da faɗin, wannan ta fita ita ma mamanki ce. Idan ta dawo ki gaishe ta kin ji? Kai kawai ta gyaɗa tana murmushi. Ruwa haɗe da lemuka ta kawo ta ajiye a center table sannan ta ja gabansu. Sannu da ƙoƙari. A ba komai, ina wunin ku, lafiya lau. Abla ma gaishe ta yi ta amsa cikin sakin fuska tare da faɗin, ya sunanki? Abla. Masha Allah, kyakkyawa da ke. Ta kalli Saratu ta ce, ku sha ruwa mana. Ni dai alhamdulillah. Ta mayar da kallonta ga Abla ta ce, ko za ki sha lemu? Kai ta girgiza alamar a'a. Shiru ya ɗan biyo baya kafin Saratu ta ce, na san baki san ni ba. Eh, na ɗauka baƙin shi ne ai. A'a, baƙin ki ne. Gaskiya ban shaida ku ba. Haka ne, baki san mu ba gaskiya. Ta kalli Abla ta ce, wannan ɗiyar Zinat ce. Jin haka ya saka Nabiha miƙewa tsaye cikin tsananin kaɗuwa. Murmushi Saratu ta yi tana kallon Nabiha da ta ƙura Abla idanu. Na san zaki mamaki sosai, amma ki zauna yanzu zan warware maki komai. Jikinta a sanyaye ta zauna tare da faɗin, ina Zinat? Saratu ta kalli Abla ta ce, jira ma a tsakar gida kin ji, kar fa ki je ko ina, kar ki fita. To anty, ta furta tare da fita da saurinta. Saratu ta mayar da kallonta ga Nabiha bayan fitar Abla. Zan baki labarin duk abin da ya faru, ina sauraron ki. Bayan ƙaddara ta faɗa wa Zinat, ta tsinci kanta ne a gidan karuwai. Zaro idon Nabiha ta yi, karuwai kuma? Eh, kuma da cikin yarinyar nan ta je, a gidan ta haife ta. Sunanta Abla, kuma Zinat ta tabbatar min da yarinyar nan 'yar sunna ce, kuma zan iya yarda domin dama da cikin ta je gidan karuwan.
Ta kuma sanar mana da tsautsayi ya faru tsakaninta da wanda aka aura mata. Sun sadu ne bayan an ɗaura aure kafin ta tare, wanda shi ya matsa mata, kuma bata yi tunanin shigar ciki ba har sai bayan rasuwarsa da kusan wata 5. Yarinyar nan tana karatu don yanzu haka a JSS 1 take, kuma tana zuwa Islamiyya, sai dai shiru ta jin sallama a bakin ƙofa. Miƙewa Nabiha ta yi ta ƙarasa gurinsa da sauri, sai lokacin kuka ya kubce mata. Abban yara, wai Zinat ta rasu. Riƙo kafaɗunta yayi, bar kuka mamin yara. Waye ya faɗa miki? Da hannu ta nuna Saratu da ke zaune, hannunta ya kama suka zauna kan kujera. Baiwar Allah, sannunki. Yawwa, ina yini? Lafiya lau. Abin take faɗa, meye gaskiyar lamarin? Haka ne, Saratu ta faɗa tare da sake bayar da labarin, sannan ta ƙara da cewa na kawo Abla ne gurin ku kamar yadda Zinat ta buƙata, domin ta ce ke kaɗai ta san kin rage a cikin ahalinta, kuma Abla za ta iya faɗawa rayuwar bariki. Wannan dalili ne ya saka na dawo da ita gare ku. Tabbas yanzu na yarda Abla ɗiyar Irfan ce, domin suna kama sosai tamkar yayi kaki. Sai dai a yanzu ban san ina danginsa suke ba, amma zan bincika, zan sada ta dangin mahaifinta. Ban so Zinat ta rasu ba, ba mu sake haɗuwa ba. Allah ya gafarta mata. Amin, suka amsa gaba ɗaya. Yawwa, sai abu na gaba, Abla ba ta gani idan babu glass a idanunta, sannan kuma tana da larurar rashin yatsu. Me? Eh, Abla dungulmi ce. Wasu abubuwan tana yi da ƙafa, wasu kuma dole sai an yi mata. Mun shiga uku, Nabiha ta faɗa a kiɗime. Babu damuwa, kar ki damu, Mustapha ya faɗa yana kallon Saratu. Tare suka fito gaba ɗaya, Abla na zaune gefe tana kallon Haidar da Aslam suna ta wasa da bal. Tana ganin fitowar Saratu ta miƙe ta ƙarasa inda take. Abla, ni zan tafi. Jin haka ya saka ta yi raurau da ido. Kar ki kuka, ke da na kawo ki gurin danginki, kuma kin ga ƙannenki suna wasa, ke ma za ki riƙa wasa tare da su. Anty, ke ma ki zauna. Zan riƙa zuwa ina ganin ki, kin ji? Kai ta gyaɗa, hawaye maƙil a idonta. Saratu na fita Nabiha ta kalli Mustapha. Gaskiya ni ba zan iya riƙon musaka ba, kuma nata mai illa, ni tsoro ma nake na ga hannun. Gara ta yi ta zaman da hijabin. Haba Nabiha, ‘yarki ce fa. Na tabbatar da ba musaka ba ce ba, wallahi ba za su kawo ta ba. Gaskiya a san yadda za a yi da ita. Haƙuri za ki yi ta zauna a haka, za ki saba. Ba zan iya ba abban yara, ta furta tare da nufar inda Abla take rai ɓace. Da sauri ya bi bayanta ya kuma dakatar da ita da faɗin, yarinya ce ƙarama, wani ma bare ya riƙe ta bare ke, kina ji fa ta ce a hannunta take. Dalili ne ya saka ta dawo da ita. Haba Nabiha, ban san ki da haka ba. Kallon shi ta yi ranta a ɓace ta ce, Zinat ita ta cuci kanta abban yara. Ka so Zinat sosai amma ta riƙa nuna ta fi ƙarfinka. Ban so Zinat ta mutu ba, na so ta zo ta ga arzikin da ka samu. Kar ki damu da wannan, domin ba dan na mata gori Allah ya bani arziki ba. Ke dai mu taya ta da addu'a tunda dai a yanzu ba ta doron ƙasa. Ai jininta tana nan, ni dai ina fatan kar aljanin nan ya dawo ɗaukar fansa. Ta me kuma bayan Zinat ba ta raye? To yanzu wancan ɗakin za a gyara mata? Wani ɗaki? Na baƙi mana. Larura fa gare ta. Ta yaya za mu ware ta? Haba mamin yara, ki yi haƙuri mana. Kai ta dafe tare da faɗin, ni kam an cuce ni wallahi. Da sauri ta wuce ta shige ɗaki. Kallon Abla yayi da take rakuɓe, hannunta na cikin hijabi, ya ce, taso mu je ko? Kallon shi tayi da manyan sexy eyes ɗinta masu matuƙar kyau. Duk da yana cikin glass, amma hakan ba zai hana gane ba su da lafiya ba. Duba da yanayin ƙwayar tana da matuƙar haske, ba kamar wadda aka fi sani baƙa ce siɗik. Miƙewa ta yi a sanye saboda ta san ba lafiya ba, yadda ta ga matar gidan wadda Saratu ta tabbatar mata da ita ma mahaifiyarta ce, amma kuma tana nuna kamar ba ta son ta. Suna shiga suka tarar da Nabiha zaune falo kan one seater ta ƙura wa gu ɗaya ido. Suna shiga kuma gare su ta mayar da kallon nata, ranta a ɓace kamar ba ita bace take fara'a a ɗazu. Zauna a kujera Abla, ya faɗa lokacin ita kuma ta dalla masa harara. Murmushi kawai yayi ya zauna kusa da ita. Mamin yara, don Allah ki haƙuri, yarinyar nan ɗiyar ƴar uwarki ce, kuma jini ɗaya ya fi ƙarfin wasa. Ni na tabbatar da lafiyar ta ƙalau ba za su kawo ta ba, ba ma zan san an haife ta ba, sai yanzu da suka ga ba za su iya ba tunda tana da larura.
Ke ce dolenta, su ai ba dolenta ba ne. Ki yi haƙuri. Haka ya ta lallaɓa ta har dai ta haƙura ta ja kayan Abla zuwa ɗakin yara. Yau kwana 2 kenan amma sam ba ta jin daɗi, ji take kamar ta ɗauko Abla ta ci gaba da zama da ita. Ita dai haka nan Allah ya ɗora mata son Abla, ko kaɗan ba ta son ta ga yarinyar a damuwa. Sai dai ta san zama da Abla a gidan karuwai abu ne mai matuƙar haɗarin gaske, musamman a yanzu da ta ga Magajiya na ƙoƙarin mayar da ita nama. Jin hayaniya ya sa ta miƙe daga kishingiɗen da take, duk da ta san faɗa ba wani abu ba ne na mamaki a gidan, duba da yadda gidan yake na 'yan balaja'u. Ina take munafuka, na rantse yau hukuma ce za ta raba ni da ke. Jin muryar Magajiya ya saka Saratu fita da sauri. Ai kuwa a ƙofar ɗaki ta ci karo da Magajiya. Yawwa, gara da kika fito kafin na saka a fito min da ke tantiriya. Tantiriya? Eh, haka na ce. Ko kina da wani suna da ya fi wannan? Ke da aka haifa a kwalta? Jin wannan furucin ya yi mugun ɓata wa Saratu rai. Sai dai ta danne tare da ƙaƙaro murmushi na dole. Sannan ta kalli Magajiya. To uwar tantirai, mene ke faruwa? Ke ki kiyaye ni, kar ki kuskura ki faɗa min magana. To kina da sunan da ya fi wannan ne? Ko me muke yi ai a nan ke uwar mu ce a harkar. Yau kuma Magajiya ke ce ke faɗa da Sara? Haba, ba girman ki ba ne. Ke rufa min baki baƙar munafuka. Ina ruwanki? To duk shegiyar da ta ƙara saka min baki ta tabbatar wa'adin zamanta ya ƙare a gidan nan. Jin haka ya saka duk suka ja baki suka yi shiru. Sai kuma kowacce ta fito ta kuma kafa idanu don ta ji gulma. Kwana 2 na baki, ina nufin awa 48. Ki dawo da Abla, idan kuma ba haka ba, ta ƙyasta mata hannu. Kin san sauran. Abla ta tafi kenan Magajiya, sai dai ki haƙuri, amma ba zan zauna ina kallo a cutar da ƙaramar yarinya ba, don haka Abla na sada ta da danginta. To ke kuma zan sada ki da 'yan sanda. Dan ba za ki jawo min bala'i ina zaman zamana ba. To 'yan sanda ai ba yau na fara arangama da su ba. Abin da na sani dai ko na shiga dole zan fito. Dama an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Magajiya kenan. Ko me za ki faɗa ki faɗa. Dan yau babu hayaniya a kaina, amma ki sani idan kika kai ni bango reshe zai juye wa mujiya. Ke me kike nufi? Ina nufin zan iya kai ki bayan kanta. Jar uba. Ni za ki kai bayan kanta Saratu? Ƙwarai kuwa Mannira. Yau dai bari in kira ki da sunan yankanki. Tab lallai. Tsaki kawai Saratu ta ja sannan ta koma ɗaki. Zama ta gefen katifa tare da cije yatsa, ita ma ta ji kewar Abla sosai. Ba dan bariki ba gurin zama ɗaya ba ne, da ba za ta rabu da Abla ba. Duk lokacin da kike buƙatar ta, ki kira ni kawai. Tunawa da maganar wani matashin Alhaji da suka haɗu a hotel ta yi, ta ɗan yi murmushi. Dole zan ci gaba da ziyartar Kano saboda Abla tunda ina da mafaka. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.